Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am. To, kamar yadda na ɗauko bayani dai, muna cikin nukuda ta biyu ne inda muke bayani irin ainihin yadda Ƙur'ani ya kawo bayanai game da azumi. To, har wala daga cikin Ƙur'ani ne kuma muka samu bayanin cewa azumi, Allah Ta'ala ya kawo mana azumi ba domin ya zama mana kaman ƙalubale ne na taimaka ma kanmu da kanmu domin mu samu tsarkake tazkiyatun nafsin da na yi magana, da kuma gyara jikinmu da duk wani naƙasu da muke da shi na abubuwan da suka shafi yau da kullum. Insha Allah daga bayanan da za mu kawo nan gaba za mu bayyanar da yadda azumi ba ƙaramin fa'ida yake da shi ba ko ba ƙaramin tasiri yake da shi ba wajen ganin ya taimaka ma kowane irin ɓangare na ɗan adam. Shin ka tashi da safe ne kana cikin wani mawuyacin hali na rayuwa, na ƙunci da rayuwa? Azumi yana iya taimaka maka ya zama ka samu sauƙi wajen wannan ƙunci na rayuwa ɗin. A'a, ka tashi ne baka da isasshen abinci da za ka ci, shi ma azumi zai iya taimaka maka samu sauƙin samun wannan matsala ɗin da damuwa a cikin zuciyanka. A'a, ka tashi kana neman wata alfarma ko kuma kana neman wata sa'a ne, azumi shi ma daga Ƙur'ani mun samu bayanai waɗanda suke nuna azumi yana iya taimakawa mutum duk ya samu wannan, ko ba haka ba? To, don haka kenan da Ƙur'ani ne muka samu bayanin cewa shi azumi ba ƙalubale ne ga lahiyarmu ba, illa ƙalubale ne ga iya amfani da shi domin mu daidaita jikinmu, mu ma ƙarfafa lafiyar tamu. Har wala yau a cikin Ƙur'ani mun samu bayanai, an kawo bayanai waɗanda suke nuna cewa kaucewa mutum ya hana kanshi cin abinci ko ya hana kanshi sha ko ya hana kanshi sexual activity, wato tarawa da mace da sauransu, tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Har wala yau a cikin Ƙur'ani ne aka samu cewa idan mutum zai azumi, zai zama azumin nan zai yi shi tsakanin shi da Allah Ta'ala ne, saboda ba wani wanda zai iya tsayawa ya tabbatar kana azumi ko baka azumi. Allah Ta'ala shi kaɗai ne. Bayanai sun zo wanda sanadiyan ayoyin Ƙur'ani malamai sun yi bayani akan yadda Allah Ta'ala yake nuna cewa shi azumi na Allah ne, ko ba haka ba? Wato shi in mutum yana azumi zai iya zuwa ya ga bayan ya faki idanun mutane ya je ya sha ruwa ko ya ci abinci, amma saboda tsabagen tsoron Allah da sanin cewa kana yi ne don Allah, sai ka hana kanka yin wannan ko da ko ba wanda ke ganin ka, ko ba haka ba? Da kun ga azumi ba ƙaramin tasiri kenan yake da shi gare mu ba, da har zai iya samu mu kiyaye mu zama muna tsoron Allah Ta'ala kuma muna kiyayewa daga ainihin abin da Allah Ta'ala ya umarce mu da yi da kuma ya hane mu da yi. Haka kuma shi azumi, idan if there is health emergency, Muslim can break their fast. Har wala yau mun sani cewa a cikin Ƙur'ani ne bayani ya zo, kamar yadda na kawo a baya, cewa in har akwai yanayi na rashin lafiya wanda zai iya kai ga cutarwa ko zai iya kai ga halaka, sa mutum ya halaka ko ya cutu, to yana da rangwame da zai samu. Shi ma daga Ƙur'ani muka samu wannan bayani ɗin. Har wala yau kuma daga Ƙur'ani ne muka samu bayanin cewa waɗanda suke ainihin matafiya ko kuma misali mata da suke jinin haila da sauransu, ko kuma waɗanda suke jinin biki, to su ma duk Allah Ta'ala ya kawo musu rangwame akan azumi. Kaga kenan Allah, Ƙur'ani kanshi ya yi bayanin cewa azumi ba an yi shi ne don a cutata da lafiyar jikin ɗan adam ba, a'a, sai dai ma a taimaka mishi, a ƙarfafa shi. Waɗanda suke suna da challenges da zai iya sa su samu akasin wannan amfana ɗin, su kuma Allah Ta'ala sai ya musu rangwame a kai, ko ba haka ba? To, wannan zai kai mu ga nukuda ta biyu, ta uku kai, wadda ita ce muke magana akan irin guidance, wato shirya da muka samu game da azumi daga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tare da guidance na a'imma alaihi salam. To, daga cikin hadisai waɗanda aka ruwaito daga ainihin siga daban-daban, ta yi bayanin aikata Azumi ya shafi tun daga fara farkon yin azumin har zuwa lokacin da za a buɗe baki a sha azumin. To babu wani abin da hadisai ba su kawo bayani a kan shi ba game da shi azumi ɗin, da lokacin da za a fara azumi har zuwa lokacin da za a ƙare shi. Kamar yadda muka sani, ruwayoyi na hadisai ta ɓangaren a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam, yin azumi in aka fara shi daga ketuwan alfijir, to ba a tsaye da shi har sai rana ta faɗi sosai sosai, ba kamar yadda wasu bayanai na ɓangaren misali 'yan uwanmu Ahlus Sunna suka ɗauka rana na faɗi a maza maza a sha ruwa ba, mu ko sai dare ya shiga, ko ba haka ba? To kun ga wannan yana da muhimmanci mu san da wannan bambanci ɗin. Kuma bambancin bai wuce minti 15 zuwa minti 20 tsanani, kamar yadda mutum ya bibiyi karatu ko ya bibiyi malamai zai samu duk wannan bayani ɗin. Haka kuma wajen sauke azuminmu, ko kuma in ce wajen buɗe bakinmu, mun sani cewa idan za mu buɗe baki ɗin, to dole za mu akwai ladubbobi da ƙa'idoji waɗanda shi ma duk hadisai ne, ta hanyar hadisai ne muka samu duk waɗannan bayanai ɗin, wanda addu'o'i da ladubbobi da sauransu, da ma abin da ya shafi abin da ya kamata a fara ci da yanayin yadda za a ci abincin da sauransu, da ma sahur shi ma irin adab da ɗabi'o'in da za ake so mutum ya yi, wanda dukkaninsu za mu ga kaman rituals ne kawai, yin addu'a ne kawai, alhali suna da dangantaka da ainihin lafiyar jikin namu da kuma lafiyar ruhinmu da tazkiyatun nafs da muke magana, tazkiyatun nafs da kuma tazkiyatun badan, tsarkake ruhi da kuma tsarkake jikinmu gabaki ɗaya, duk suna da wannan dangantaka ɗin. To duk daga hadisai aka samu waɗannan bayanai. Haka kuma daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya ba su rangwamen da koda sun ɗauki azumi za su iya karya shi, hadisai sun ta hanyar hadisai muka samu bayanin, aka samu bayanin cewa mata masu ciki waɗanda musamman waɗanda suka kusa haihuwa, to suna iya karya azuminsu domin kada ainihin sanadiyan azumi ɗin ya sa su samu naƙasu wajen iya fito da jariri ko haihuwan jaririnsu da sauransu. Haka kuma waɗanda mata waɗanda suka riga suka haihu suke shayarwa, su ma don gudun kada matsalan nononsu ya zama ya shafi shi jaririn da ake shayarwa ɗin, shi ma suna da rangwame akan ainihin yadda za su iya ainihin samun rangwame akan azumin nasu. Har wala yau a cikin hadisai ne muka samu cewa Imam Ali alaihi salam, Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, Amirul Mu'minin kenan alaihi salam, a cikin azumi ake ainihin a cikin azumi ne ake commemoration, wato ake juyayi na shahadar Imam Ali alaihi salam. Har wala yau daga hadisai ne muka samu bayani cewa a cikin watan Muharram, lokacin watan Muharram, wato wanda ke mana bayanin tragedy, wato abin da ya faru waƙi'a ta Karbala a cikin da ya faru a cikin Muharram, to kun ga akwai yanayi da aka kawo bayanai ta hanyar hadisai, muka samu bayanan cewa shi ma akwai ranar da ya kamata ya azumi da ranar da bai kamata ya azumi ba, sanadiyan abubuwan da suka faru na waƙi'an Karbala. Haka ma daga cikin hadisai na Ja'fariya, na malaman Ja'fariya kuma har wala yau mun samu ƙarfafawa ko kuma irshadi akan yadda ba kamar sauran 'yan uwanmu na Ahlus Sunna ba, wannan azumummuka da ake yi na kwanaki 6 da sauransu da sauransu ɗin nan na Shawwal, to mu muna da namu tsari kamar yadda na tabbatar 'yan uwa suna bibiya kuma sun sani cewa a bisa irshadin Ahlul Bait alaihi salam, kusan kowane wata yana da an ayyana mishi, an tsatsara mishi ranakun da ya kamata ya azumi da waɗanda bai kamata ya azumi ba, da kuma ainihin In akwai wasu munasabobi na musamman wanda su ma ake ƙarfafa yin azumi, duk daga hadisai ne muka samu waɗannan bayanai ɗin. Saboda haka the word sawm is used in the hadith and the Quran to refer to fasting, which means to abstain. Wato an samo ta asali daga Qur'ani ne kalmar sawm, to kuma sai hadisi ya ƙara faɗaɗa ta, ya ƙara bayyanar da ita akan cewa ma'anarta shine kawai kaucewa ko dannewa ko hana wa mutum wani abu, shine ainihin ma'anar ita sawm ɗin. To saboda haka na kawo wannan ne domin in alakanta shi da lafiya, cewa kenan in har Ƙur'ani zai kawo abu kuma hadisi ya ƙara kawo bayanin shi, kenan ba yadda za a iya zama mai cutarwa ga lafiyar jikin ɗan adam, ko ba haka ba? To wannan su ne dama bayanan da nake so in yi game da yadda hadisi, bayanai daga hadisai su ma suka ƙarfafa abin da ya shafi azumi kenan. Har wala yau a cikin hadisi ne aka samu bayanai da suke nuna dangantakan azumi da irin ladaddakin da ke cikin shi. Haka kuma daga cikin hadisai ne aka samu bayanai waɗanda ke da dangantakan yadda azumi ke iya taimaka ma physical status na jikin ɗan adam. Haka kuma daga cikin hadisai ne aka samu bayanai waɗanda ke nuna yadda azumi ke taimaka ma mental focus, yadda zai sa ƙwaƙwalwar mutum ta zama ta iya natsuwa, ta mai da hankali akan wani abu da take son ko ta koya ko ta fahimta ko ta furta shi ko ta aikata shi. Kun ga duk wannan yana da dangantaka da lafiyan jikin mutum, ko ba haka ba? Haka kuma daga cikin hadisai ne aka samu bayanan empathy development, wato yadda ainihin azumi zai iya taimaka ma mutum ya zama yana iya tausaya ma wani. Yin azumi ko tarbiyya ta azumi. Insha Allah sai kuma mun zo a fitowa ta gaba zan ɗora daga inda na tsaya.